Wani hadisi daban ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi yake ba da labarin aljanna, ya ce inna ahla illiyin, ya ce lalle waɗanda suke cikin aljannan illiyin, da Allah ce innal abrara da fi illiyin, to ita ma aljanna ce. Sai annabi ya ce to waɗanda suke cikin illiyin, ya ce man fawqahum, ya ce lairauna man fawqahum kama tarawna al-kawkab al-ghabir fi ufuqis sama. Ya ce za su hango wanda suke sama can can kamar yadda kuke hango tauraron da ke nesa da ku gaba ɗaya a sama, haka za ka hango ce can fa aljanna ce, mutane ne a ciki, kai kana nan misali. To sai annabi ya ce da ya faɗi wannan maganan sai ce la tafadul ma bainahum, saboda bambancin falalan da ke tsakaninsu. Za ka hango aljannan waɗansu yadda ake hango wata a can sama, ka ce wancan wata ne, a ce ai aljannan waɗansu mutane ne ko su waye oho. Kalu sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, tilka manazilul anbiya'i, amma dai wancan kan ai masaukin annabawa kenan. Dan a ce muna aljanna ko muna hango ta aljannan kamar tauraro a sama, to aljanna annabawa ne. Kuna ji da kyau? Kala sai annabi ce bala, ba aljanna annabawa bace ba, wuce nan. Sai ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ce na rantse da wanda rena ke hannun shi, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina, waɗansu mazaje ne kawai sun yi imani da Allah sun gaskata manzanni, ba sa cikin annabawa, kawai ƙarfin imaninsu ne da gaskata manzannin sai kai su wannan aljanna. Kowa ya nema, ya ce amma ba aljanna annaba, annaba suna gabansu, ba za ma ku iya hango na annabawan da ido ba, sai an ɗauke ku an kai ku. Ya zo cikin sunan na Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmizi da Ibn Majah, su ukun nan sun ruwaito, annabi ce wa inna Ababakarin wa Umara minhum, ya ce Abubakar da Umar suna cikin waɗanda suke wancan aljanna. Allah ƙara musu yadda. To kaga kai maƙiyin Abubakar da Umar ya za ka yi? Annabi ya ce wa inna Ababakarin wa Umar minhum, Abubakar da Umar suna cikin wancan aljanna da kuke hanguwa kaman wata a can sararin samaniya. Allah samu a cikin wannan aljanna. Wannan yana ƙara nuna maka matsayin sahabbai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, da matsayin masu imani waɗanda suka mutu akan gaskiya, waɗanda suka mutu ba akan shirka ba, waɗanda suka yi tauhidi, tauhidi na tsakani da Allah. Allah ka ƙara mana imani. Sai Allah ya ce me?